Shehu Tijjani ba wai daga bakin mabiyansa ba. In ka je ka duba littafan da aka rubuta na fuqaha'u na zamaninsa, za a ga duk an sa Shehu Tijjani. Misali, in ka ɗauko wato na zamaninsa wanda suka zo bayansa, in ka ɗauko irin su Shehu Nur Zakiya, ɗabaka ta Malikiya, in ka ɗauko irin su littafin da irin Ibn Baba a Tumbukuci ɗin nan yayi, za mu ga duk ga su an kawo Tijjani, an faɗi martabarsa a cikin fiqh. To nan nake kira jama'a, Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya yarda da shi, a kusan in ka ɗauko Muhammad dan Abdul Wahab, shugaban Wahabiyawa, kusan sun yi zamani iri ɗaya, illa wannan yana sharqu, wannan kuma yana garbu. Amma idan ka tara su, Shehu Tijjani ya shiga cikin ɗabaka ta fuqaha, ya shiga cikin ɗabaka ta ɓangaren malaman hadisin zamaninsa, ya shiga cikin ɗabaka ta sufaye. Amma shi in ka ɗauko wancan ɗayan, ba za ka gan shi a cikin kowace ɗabaka ba. Duk ɗabaka ba za ka same shi ba. Eh, ai shi ne, ai duk ɗabaka ina faɗa ne, duk ɗabaka ba za ka same shi ba. An fahimta? A'a, ai me yasa nace duk? Ai babu.
Sai ta lakuranci.
Ku bari ku ji. Ai ban magana yanzu. Ai akwai malamin da iya rubutu a zamaninsa. An gane? Da ya rubutu a zamaninsa kuma ɗan garinsu ne, ɗan garin Najadu ne. An fahimta? Da ya rubutu, ɗan gida ne. Da ya rubutu sai kawo tarihin babansa. Shi Abdulwahab. Sai ce Abdulwahab nan mutum ne mutumin kirki, mai kaza, mai kaza, mai kaza. An gane ko? A shi ne uban yaron nan wani. Eh, ƙwarai da gaske. Ai ya sunan littafin ne, ala dara'il Hanabila? Menene, Asubul Wabila ala dara'il Hanabila. Da Allah jama'a a duba littafin nan. Littafi ne wanda ke mustaqilli, bai da girma. An gane ko? Kuma littafin ya zuba abubuwa, shi kaga ba wai dariƙa yake yi ba. Kawai shi shahada ma shahada fi zamani. Saboda haka faka taba ma ka taba. Shi ba abin da ya dame shi, ba wai dariƙa ba ne ba, amma yayi bayanin gaskiya. So a cikinsa yake faɗar cewa wato shi ne baban wannan yaro wanda wato sharar nasa tartsatsinsa ya yaɗa a duniya. Kaga da sunan ta'addanci, mai kaza, mai kashe-kashe, mai kaza, mai kaza, faɗa su faɗa abubuwa a ciki. Shi ne ma'anar lakurancin aiko. Saboda haka shi ne abin da ya faru a harshen zamani a wannan zamanin namu, da an ce lakura an san ko su waye, ko ba haka ba? Saboda haka shi ne
Saboda haka a wannan ɗabaka ya fito.
A wannan ɗabaka ya fita. Shi sa to amma ai abin da sai ce ɗazu ba baya cikin kowace ɗabaka, saboda ai ba a yi ɗabakan Lakurawa a rubuce ba. Wallahi da ka shi a ciki, da ka shi a ciki. A yanzu a zamanin babu Amir San'ani wanda ya shirya Subul Salam, ba abokin zama ba, sun yi zamani da shi ba, har sun yi rubuce rubuce a tsakaninsu, har ya rubutu ya masa waƙa, "Salamun ala najdin wa man halla fi najdi wa in kana taslimi ala al-bud la yujdi." Amma daga baya bayan ya yabe shi, ya yabe shi, ya samu labarin kashe-kashen da yake da abubuwan da yake, sai ce to raja'atu an alqawl allazi qultu fi najdi faqad sahali anhu khilafu allazi indi zanantu bihi khairan wa qultu asa asa najid nasiha lillahi yadi wa yastahdi. Ya fa ita faɗar abubuwan da yake yi, ce ba ni ba kai a wannan kashe-kashen da sauran abubuwan da yake yi. So kaga wayannan fa 'yan zamanin sa ne, ba kuma 'yan dariƙa ba ne. Dan su San'ani ba dan dariƙa ba ne ba. Wanda duba littafan sa irin su Bursa sai ga ba dan dariƙa ba ne ba, amma gashi yana faɗar gaskiyar da ta faru. Shi yasa wannan malamin wanda ya Asubul Wabila ala Dara'il Hanabila, idan ba ku manta ba jama'a, mun yi wani zama can baya ko zaman da muka yi, mun yi magana akan Imamul Busiri lokacin da Lakurawan Kano, ko ba gane ba, suka far masa. Sai gashi an ɗauko bayanin Busiri bayan ya faɗi maganganu akan Muhammad dan Abdul Wahab, sai kuma ya ɗauko Busiri ya girmama shi, ya yabe shi. Wala malam, a cikin littattafan mutanen nan sai ga su suna cewa ai wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, shi wanda ya wannan littafin Asubul Wabila. Saboda me? Saboda yaban da iwa Busiri da maganganun da ya faɗa kan dan Abdul Wahab. Ba wai faɗan ya faɗo abin da ba haka ba. A kawai su nasu dole ya zama to ko da ke mu yanzu ai mu mun gani da idan mu, naku naku ne, kowane irin barna'i, kowace irin saƙo'i ko a tare da shi ala ayi halin, ko me zai yi, in dai naku ne to magana ta riga ta wuce. To Allah ka kiyaye mu. To yan uwa, a gurguje, duk da na ce ka gani ma ina neman na shiga wani abin kuma daban, a gurguje, Shehu Tijjani, Allah ya kare da gare shi, faqihi ne. Domin wannan misalin da muka bayan na Shehu Nuru Zakiya, idan muka ɗauko littafin Shehu a Yusuf Nabahani, Wanda i manya-manyan littafansa na Karamatul Auliya, za mu ga a cikinsa ya kawo Shehu Tijjani, kuma a ciki duk malaman da suka magana Shehu Tijjani za ka suna cewa faqihi ne. Akwai babban malamin nan, Imam Nasir Lawi ko, kaga irin rubutun da yake cewa Shehu Ahmad Tijjani faqihi usuli. Wai kun san me faru matuƙa nake ga Shehu Tijjani wannan magana? Magana akan cewa ya hana muridansa zuwa ziyara. Ka san akwai wasu da ba sa gane karatu, sai a ce a tunda dai Annabi ya ce fazurul qubura, dan me Annabi nassi ƙarara ga hadisi na manzon Allah ya ce a ziyarci kabarruka, za a ce Shehu Tijjani ya ce ya hana ziyara? To gane wani ba su yi ba. Shi Shehu Tijjani usuli ne, ya san cewa al'amru ba'da nahyi yaqtadi ibaha, kuma abin da yake mubahi kana da damar da zaka hana yaranka ko wanda suke tare da kai cewa su yi ko ƙasi. Shi ne abin da ya faru, shi ne abin da shi wannan babban malami Shehu Nasiruddin Lawi yake wannan magana akan sa. To malamai suna da yawa da suka yi magana akan cewa Shehu Tijjani faqihi ne.
Alamul Maliki.
Eh, yau wato duk kaga duk shi ma ga jawabansa nan a ciki. Da akwai wani malami da ya rubutu akan ƙarni na 11, gashi nan a cikin Salwatul Anfas. Eh, su ma duk sun kawo tarihin Shehu Tijjani, Allah ya kare da gare shi, kuma duk sun sifanta shi da cewa faqihi ne. Jama'a, mu kalli masail. Akwai 'yan masaloli da aka dan faɗa yanzu a gurguje, to amma ni na ga saboda uzuri ba mu faɗa ko guda biyu ko guda uku misali.